To madalla masu sauraro, kafin duwa nan ga Aminu Ibrahim Kiyawa ɗauke da labaran duniya.
Bismillahirrahmanirrahim. Ga labaran duniya, farko muhimman kaninsu. Jagoran juyin juya halin musulunci na Iran Ayatollah Sayyid Ali Khamenei ya ce, ƙasar Amurka da ke goyon bayan ta'addanci dole ta fice daga Iraki da Siriya. Najeriya ta tafke jirgin sama na Birtaniya da ya bige da jigilar fasinjoji. Ministan harkokin wajen Iran ya ce Amurka ke da alhakin duk abin da ya faru da na taɓa tankokin mai na Iran da ke tekun Karibiya. Dole ne jakadun ƙasashen Turai da suka kauce hanya su fice daga ƙasar Iraki. Yanzu kuma ga cikakkun labarun. Jagoran juyin musulunci na Iran Ayatollah Sayyid Ali Khamenei ya ce, ƙasar Amurka da ke goyon bayan ta'addanci dole ta fice daga ƙasar Iraki da Siriya. Jagoran ya faɗa hakan ne a wata ganawa da ya da ɗaliban jami'a kamar yadda aka saba a kowane lokacin watan Ramadan. Sai dai wannan karan an yi ganawar ce ta hanyar talabijin domin biyayya ga umarnin da likitoci suka bayar na sanya tazara domin kaucewa yaduwar cutar coronavirus. Jagoran ya bayyana cewa goyon bayan ta'addanci da Amurka take yi shi ne yasa take fuskantar nuna ƙin jini a wasu ƙasashen duniya, kuma nan ba da jimawa ba za a kore ta da ƙasashen Iraki da Siriya, ƙasashen take zaune a ciki ba bisa ƙa'ida ba. Har ila yau ya ƙara da cewa a yau al'ummar Amurka da tsarin siyasar ta ya daina burge duniya, kullum yana ƙara jawo mata baƙin jini ne kawai da nuna ƙyama, wanda hakan ya ƙara tsananta ne saboda mummunan halayya da gwamnatin Amurka mai ci a yanzu take nunawa. Daga ƙarshe jagoran ya ce halayyar ina da yaƙi da Amurka take nunawa a wasu ƙasashen duniya kamar Iraki da Siriya da Afghanistan suna da tunanin da ya sa take ƙara fuskantar ƙiyayya da nuna ƙin jini a ƙasashen duniya. Najeriya ta cafke jirgin sama na Birtaniya da ya bige da jigilar fasinjoji. Rahotanni sun bayyana cewa gwamnatin Najeriya ta kama wani jirgin sama na kamfanin Fly Aviation na ƙasar Birtaniya bayan da aka zarge shi da laifin jigilar 'yan Najeriya zuwa wasu ƙasashe da kuma shigar da su cikin ƙasar. Ministan sufuri jiragen sama na Najeriya Hadi Sirika shi ne tabbatar da haka a wata yadda da kafafen watsa labarai, kuma ya ce yanzu haka ana gudanar da bincike kuma zargin zai biya ko kuma jirgin zai biya tara mai yawa idan aka tabbatar da zargin. Har ila ya kara da cewa jirgin saman yana jigilar mutane cikin Najeriya har zuwa jihohi kamar Abuja, Lagos da kuma Oyo, duk da a matsalar annobar coronavirus da ake ciki. Shi da jirgin an ba shi damar gudanar da ayyukan jin kai ne kawai a ƙasar, amma ya bige da jigilar fasinjoji. Idan ana iya tunawa, tun a watan Maris ne gwamnatin Najeriya ta rufe dukkan filayen jirgin saman ƙasar baki ɗaya bisa da aka yi da yadda cutar annobar coronavirus ke ci gaba da yaɗuwa kamar wutar daji. Ministan harkokin wajen ƙasar Iran ya ce Amurka ke da alhakin duk abin da ya biyo baya idan ya taɓa tankokin mai ɗin Iran a tekun Karibiya. Muhammad Jawad Zarif, ministan harkokin wajen ƙasar Iran, ya ja kunnen Amurka game da matakin tsokana ta fara ɗauka na aikiwa da dakarun sojojin ruwanta zuwa tekun Karibiya da nufin kawo cikas ga jirgin ɗaukar man ƙasar Iran da ke kan hanyar sata zuwa ƙasar Venezuela. A wata wasiƙa da ya aikewa da sakatare janar ɗin Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres a jiya Lahadi, Jawad Zarif ya siffata irin matakan tsokana da Amurka take ɗauka na ƙoƙarin yin amfani da wasu masu fashin doron ruwa kan jirgin man ƙasar a matsayin babbar barazana da ke fuskantar zaman lafiyar duniya. Har ila yau ya ƙara da cewa dole ne Amurka ta dakatar da abin da take yi na gaban kanta a mataki na ƙasa da ƙasa, kuma ta mutunta dokokin ƙasa da ƙasa da ya ba kowa 'yancin amfani da hanyoyin ruwa domin yin zirga-zirga. Daga ƙarshe ministan ya ɗau alhakin duk wani abin da ya biyo baya kan ƙasar Amurka idan ta kuskura ta ɗauki wani mataki da ya sa a doka kan jirgin manta, domin za ta biya farashi mai tsada idan ta yi gigin taɓa shi. To masu saurare, kada ku sha'afa, labaran suna zuwa muku ne kai tsaye daga nan rediyo VOH Hausa da ke nan birnin Tehran.
Dole ne jakadun ƙasashen Turai da suka kauce hanya su fice da ƙasar Iraki. Hadi Al'amiri, shugaban gamayyar ƙungiyar Fata ta ƙasar Iraki, ya mayar da martani mai zafi game da matakin da ofishin jakadancin ƙungiyar Tarayyar Turai da na ƙasar Ingila da Kanada suka ɗauka na ɗaga tutar masu nuna goyon bayan auren jinsi a birnin Bagadaza, kuma ya bayyana shi a matsayin abin kunya da ya saba wa al'ada da kyawawan halaye da tsarin zamantakewar al'ummar ƙasar Iraki. Har ila yau ya kara da cewa mun yi da duk wani mataki na cin zarafin addini da al'ummar ƙasar suka yi imani da shi. Kana ya buƙaci gwamnatin ƙasar da ta gaggauta korar jakadun ƙasashen guda uku da suka aikata wannan ɗanyen aiki daga ƙasar Iraki, domin Irakawa ba su amince da su a matsayin jakadun ƙasashen su ba. Daga ƙarshe ya nuna cewa ɗaukar matakin ya zama dole, musamman idan aka yi la'akari da yadda aka keta hurumin wannan wata mai alfarma na Ramadana da kuma cin zarafin abubuwa da miliyoyin Irakawa suka yi imani da shi. Da ƙarshe za ku ji cewa waɗanda suka kama cutar coronavirus a Najeriya ya kusa kai mutane 6,000 bayan da wasu guda 338 suka harbu. Rahotanni da ke fitowa daga Najeriya sun nuna cewa ƙididdigar da hukumar kula da hana yaɗuwar cututtuka ta ƙasa NCDC ta fitar a yammacin jiya Lahadi ya nuna cewa adadin waɗanda suka kamu da cutar coronavirus sai ƙara yawa yake yi, inda yanzu haka mutane 5,959 ne alƙaluma suka nuna cewa sun kamu da cutar, bayan da wasu mutane guda 338 suka harbu da cutar a cikin sa'o'i 24 da suka wuce. Rahoton ya ci gaba da cewa adadin waɗanda suka kamu da cutar ya fi yawa a jihohin Kano, Oyo, Borno, Gombe da kuma jihar Katsina. Yanzu haka dai mutane 1,594 aka sallama daga wajen da aka killace su, daga wurin da ake killace masu ɗauke da cutar bayan da suka samu waraka, yayin da mutane 182 kuma suka riga mu gidan gaskiya bayan da wasu ƙarin guda shida suka rasu a jiya. Jihohi 24 har da birnin tarayya Abuja ne aka tabbatar da cutar ta ɓulla zuwa yanzu. Ya zuwa yanzu an yi wa mutane 33,970 gwajin kamuwa da cutar ta corona a faɗin ƙasar. Masu saurare, ƙarshen labaran duniya kenan kuwa saurara daga nan rediyo VOH Hausa da ke nan birnin Tehran.